Kana tsoronsa. To wannan shine yake nuna ka san Allah. Amma ka samu mutum baya bin Allah kuma baya tsoron Allah, to wannan fajircinsa ya kai fajirci. Ko ka samu mutum yana bautawa Allah amma kuma yana jin ai kakarsa ta yanke saƙa, to wannan ya zama zindiki kenan. Irin abin da zaka ji 'yan hakika suna fitowa suna faɗa, su in dai Allah bai sa shehu wani a aljanna ba, to ba sa son aljanna. A satin nan sai da naga wani mahaukaci ya yi faɗan irin wannan magana, ya ce shi son da yake wa Shehu Ibrahim, da za a je lahira Allah ya sa Shehu Ibrahim a wuta, shi a ce ya tafi aljanna, zai ce Allah ba na son aljanna, haɗa ni da shi. Kuma ya ce da a ce zai ga Shehu Ibrahim a aljanna, shi ma ya taho zai shiga aljanna, sai Shehu Ibrahim ya ce wani kai tafi wuta, ya ce zai haƙura da aljanna ya tafi wuta. Wannan shine zindiƙanci. Ko a ce kana da imani kake wannan magana ga Allah, zindiƙanci ne, raina Allah ne. Ko abin da zaka ji suna faɗa, su ba suna bautawa Allah bane dan aljanna. Duk wanda ya bautawa Allah dan aljanna wai makwaɗaici ne. Su ba suna bautawa Allah bane dan tsoron azaba. Duk wanda ya bautawa Allah dan tsoron wuta matsoraci ne. To kaga wannan raini ne da wulakanci. Ko annabawa Allah ya ce suna tsoro na kuma suna kwaɗayin abin da ke wajena. Ko mala'iku, yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'maruna. Innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana ragaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Imaninka ya kai na mala'iku, to ko mala'iku suna tsoron Allah. Wa yakhafuna azaba, inna azaba rabbika kana mahzura. To da haka Allah subhanahu wata'ala ba a gaya masa haka, amma sau da dama zaka ji sufaye suna faɗa wannan, ko baka ji suna faɗa a bakin su ba, ballantana gashin suna faɗa a bakin su. In ka karanta littattafan su zaka ga suna faɗa haka. Ba waɗanda suke raina Allah irin sufaye, ba a taɓa ba wanda za su fito su gaya wa Allah abin da suka ga dama, wai kuma da sunan ma'arifa, sanin Allah ne. Ba a taɓa ba. Shi yasa da yawancin shehunnansu a baya zindiƙai ne, haka aka rinka yanka su a tarihin duniya. Sarakunan zamaninsu suka rinka kashe su, irin su Hallaju, an gane ko, irin su Ibn Arabi, duk kashe su shugabanninsu suka yi a lokacinsu, saboda suna zagin Allah. Yanzu nan su faɗi kalma ta zagi ga Allah abu ne mai sauƙi. Daman a waƙoƙinsu ka ji suna sa'antar da, suna nuna shehunnansu sa'annin Allah ne, ko suna ɗaukar abin da yake na Allah suna ba su. Wannan ya fi komai sauƙi, ruwan dare ne gama duniya. Su rinka nuna annabawa kamar abokai ne na Allah, alhalin ba abokai ba ne na Allah. Shehunnai kaga ana nuna kamar wasu iyayen giji ne ga Allah, tsoronsu ma yake yi, wanda kuma ba haka bane ba. Kuma a lokaci guda za su ce maka wai su suka san Allah. Ina sanin Allah ana? Wulakanta Allah dai subhanahu wata'ala. To da ka darasin da wannan ayat ta cike da shi, ga biyayya ga Allah, ga tsoron Allah, to wannan shine sanin Allah. Shi yasa Allah ya ce afa aminu makarallah, shin suna jin ba matsala ne, sun lamunta da dukkan wani abin da Allah yake da shi, suna ganin su sun wuce? Fala ya'manu makarallahi illa alqaumul khasirun. Babu wanda yake sakin jiki da jin cewa Allah ba zai masa komai ba sai hasararre. Domin Allah a isarsa yana iya yin abin da ya so a lokacin da ya so, ba wanda ya isa ya ce masa dan me. Afa amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna bayatan wa hum na'imun, aw amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna duhan wa hum yal'abun, afa aminu makarallah. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala abin girmamawa ne, abin tsoro ne, kuma abin kwaɗayin samun rahama ne daga gare shi subhanahu wata'ala. Da haka Ubangiji madaukakin sarki ce yufuna bin nadri, sannan ya ce wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Shine mala ya ce wa yadummuna ma'a da'ati khawfal maqami amama Allah yawmal qiyamati ay yu'minuna bil ba'thi. Abin nufi sun yi imani da ranar lahira. To kuma shi wannan ibadar ta tsoron Allah kadai da firgicin yaya za a gamu da shi, shi kadai yana iya sa ka samu aljanna bayan imani. Fa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa.
Ubangiji ya ce duk wanda ya ji tsoron gamuwa da Allah, wanda wannan tsoron ya gadar masa hana zuciyarsa sakata tawala ta yi abin da take so saboda ya san akwai gamuwa da Allah, to fa innal jannata hiya al-ma'wa, aljanna ita ce makomarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah baya taba hada wa mutum tsoro biyu, ka tsorace shi a duniya kuma ka je lahira ya bakka a cikin tsoro, baya haka. In dai ka tsorace shi a duniya, to a lahira zai amintar da kai. In kuma ka ki tsoronsa a duniya, to sai ya jefa ka a tsoro a lahira. Allah ka sa mu cikin bayi masu tsoronka. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama shi yafi kowa tsoron Allah. Shi yasa a hadisai masu tarin yawa sai ce ana akhshakum lillahi wa atqakum lahu, na fi ku tsoron Allah, na fi ku kiyaye dokokinsa, na fi ku sanin Allah, na fi ku tsoronsa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa yin wani abu da zai nuna maka wargi ko wasa ba game da sha'anin Allah, wanda wannan ya nuna maka yafi kowa sanin Allah, yafi kowa tsoron Allah. Nana Aisha ta ce idan hadari ya haɗu, annabi yakan tsorata matuƙar tsoro, ya kasa zaune, ya kasa tsaye, ya shiga gida ya fita, ya shiga gida ya fita. In dai aka yi hadari baya nutsuwa sai ya ga ruwa ya sauka. Aisha ta ce wata rana na tambaye shi, na ce wai me yasa na lura in dai hadari ya haɗu ka daina nutsuwa har sai an fara ruwa? Sai ce Aisha, tsoron Allah nake kada hadarin ya zama na halaka, domin an taɓa yi wa wasu mutane irin wannan hadarin, sai suka yi ta murna suna shewa, sun ɗauka ruwa ne, amma ashe ba su san wuta ce Allah ya ƙunso ta a cikin hadarin ba ya ƙona su da ita. Ana nufin adawa. Falamma ra'awhu aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha aridun mumtiruna bal huwa masta'jaltum bihi rihum fiha azabun alim. Da aka ya ce tsoro nake ji kada hadarin al'umma ta ya zama irin hadarin adawa. To dan Allah wannan shine halin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tare da Allah ya ce masa inna fatahana laka fatahan mubina har zuwa ƙarshe, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika. Amma a wannan lokacin ƙwazansa da ƙoƙarinsa da himmarsa sai ta ninninka ta da, sai da ta kai Allah yana ce masa ban saukar maka da Qur'ani fa dan ka sha wahala ba. Don manzo Allah yakan yi sallar dare har kafafuwarsa su kumbura su yi sintim, ba zai daina ba. Har in sun yi sintim din su rinka fashewa suna ruwa, amma bai daina ba. Aisha ta ce dan me kake sallar nan bayan an ce an gafarta ma? Yace afala akunu abdan shakura. To wannan shine sanin Allah. Umar ɗan Khattabi bayan yayi duk abin da yayi, an masa albishir da aljanna, ƙwazonsa da himmarsa sai aka ga ta ƙaru. Aka ce ya haka Umar? Ya ce wallahi ko da ƙafa ɗaya ta dama ta shiga aljanna, in ta hagun bata shigo ba, ba zan daina bin Allah ba, saboda tsoron kar ya ce fita, tare da sun san cewa fa Allah baya saba alƙawari. Amma wannan shine sanin Allah, saninsa ya gadar maka da ganin girmansa, sanin da zai gadar maka da tsoronsa. Amma sanin garawa ga lada, ai maganar banza ce, ai sanin gwari ne ga masallaci. An nuna wa mutane addini ba komai sai kiɗa, sai holewa, sai biki, kullum cikin kiɗa-kiɗe da raye-raye da sharholiya. Kuma wai ana nuna maka wannan wai wani lada ne ma a cikinsa. To wannan ko shakka babu ba sanin Allah ba ne, sai dai kamar yadda na faɗa irin sanin gwari wai da masallaci. An ce gwari kin san Allah, ta ce ga gida ga gida, wai ita makociyar masallaci ce, ta ji kuma musulmi suna cewa ai masallaci ɗakin Allah. To irin wannan sanin suka yi wa Allah, amma wallahi sani na haƙiƙanin sani ba su yi wa Allah wannan sanin ba. Wa ma qadarullaha haqqa qadari, ba su girmama Allah irin girman da ya kamata a bashi ba. Duk mutumin da zai saba wa Allah ya ce ya yafa sallah ko an yafe masa, ko in an je lahira shehu zai yi zanga-zanga ko da ƙarfin tsiya sai an kai su aljanna, ko kuma duk wanda ya je aljanna in ba ɗan ɗariƙar su ba ne, ko Allah ya ce zai sa shi aljanna za su yi tawaye. To kai ka san ƙarya yake wannan, bai san Allah ba. Na san kun ji wani rafkananne gafili gafalalle wanda yake faɗa wai falalasi da Abdulkadir. Ai mala'ika ya ce kaza kaza, Sidi Abdulkadir ya ce za a yi bala'i, wai a lahira wai Sidi Abdulkadir ya ce za a yi bala'i, saboda baka san da wa kake magana ba. Wai Sidi Abdulkadir ya ce sai ma ya ƙona wuta kowa ma ya huta. Wannan wasa da Allah ne, kwata kwata ba su san Allah ba. Wallahi shiriri ta ce kawai fal a ciki.
Shi yasa Allah ya ce wa dharil ladhina ittakhadhu dinahum la'iban wa lahawan wa gharratuhumul hayatud dunya. Kyale waɗanda suka riki addinin su wasa da wargi, duniya ta ruɗe su. Wa zakkir bihi an tubsala nafsun bima kasabat laysa laha min dunillahi waliyyun wala shafi, har izuwa ƙarshe. Allazina ittakhadhu dinahum la'iban wa lahawan wa gharratuhumul hayatud dunya falyawma nansahum kama nasu liqa yawmihim hadha wa ma kanu bi ayatina yajhadun. Haka Allah ba abun wasan kowa ba ne ba. Shi yasa a hadisin Bukhari, lokacin da aya ta sauka cikin Suratul Mu'minuna, Ubangiji ya ce wallazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Su ne waɗanda suke bayar da abin da muka ba su na dukiya ta hanyar sadaka da zakka da kyauta, wa qulubuhum wajila, kuma tare da haka zukatansu suna cike da tsoro, annahum ila rabbihim raji'un, cewa sun san za su koma ga Allah, su yi sadaka kuma suna tsoro. Wanda a ɗabi'a ta ɗan adam in ya baka abu ji yake ne ya isa, taƙama yake ma. To shi Allah ba haka ake masa ba. Ka yi abin da ya saka kuma kana tsoro, dan kar ya ce ban karɓa ba, dan kar ya ce ban yadda ba, ka rasa abin kuma ka rasa ladan. Da haka su bayin Allah suna yin abin da Allah ya ce kuma suna tsoro. Aisha ta tambayi manzo Allah ta ce, ya ma'aikin Allah, wai wannan mutanen da Allah yake magana a nan ana nufin mazinata ne suna zina kuma suna tsoron Allah? Ana nufin mashaya giya ne suna shan giya kuma suna tsoron Allah? Sai manzo Allah ya ce, la yabnata Siddiq, ba haka ba ne, wannan fahimta taki ba daidai bace, ba haka ake nufi ba. Ba fasikai Allah yake magana a nan ba, bayi na ƙwarai suna sallah kuma suna tsoron Allah, suna zakka suna tsoron Allah, suna azumi suna tsoron Allah, suna bin iyaye suna tsoron Allah. To in dai mutanen ƙwarai wannan shine halinsu, to mutumin da bai kai su ba ya kamata ya kasance, ya kamata ya kasance. Allah ya sa mu dace. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa yut'imuna at'ama, kuma suna ciyar da abinci ala hubbihi, bisa ga sansa, ai at'am shi abincin, wa shahawatihim lahu, a lokacin suna matuƙar sha'awar shi abincin. Mala ya ce wa ala bi ma'ana ma'a, ala a nan ma'anarta shine ma'a. Wa yut'imuna at'ama ma'a hubbihi, suna ciyar da abinci tare da san da suke masa. Abin nufi idan za ka yi sadaka ba sai abu ya lalace ka daina so ba, sawa'an abinci ne, sawa'an tufafi ne, kai koma dai menene. In za ka yi sadaka, in dai sadaka ce wacce kake so Allah ya karɓa, to ka yi a lokacin abin yana da daraja, yana da kima kuma kana so. Ya dama in ka daina son sa ka bayar, ai taimakon ka akai, ba kai kai taimako ba. Amma lokacin da ka bayar kana so, to a lokacin ne zaka ji zafin rabuwa da shi. To jin wannan zafin bayan ikhlasi sai ya ƙara maka lada. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard wa la tayammamul khabitha minhu tunfiquna wa lastum bi'akhidhihi illa an tughmidu fihi. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ciyar daga kyawawan abin da kuke da shi na dukiya, wa mimma akhrajna lakum min al-ardi, da kuma daga abin da muka fitar muku na daga ƙasa, shi ma mai kyau. In abinci ne bai lalace ba, in tufafi ne ba su tsufa ba, ka ɗinka sababbi ka bayar. Lokacin da zuciyarka take nuna maka kai kayan fa suna da kyau, za su yi ma kyau, ɗauki ka bayar. Wanda za ka bashi shi ma mutum ne kamar ka. Ƙaddara kai kai ne mabuƙacin, za ka so sai ya riɓe a baka? Za ka so sai ya lalace a baka? Ya kamata kai ma ka tuna ɗan uwanka mutum ne kamar ka. Kuma kamar yadda na sha faɗa a misalance, ita sadaka transfer ce, ka bayar a dan ne a baka a can, ko ba haka ba? Da yaren zamani yadda za mu fahimta, yanzu idan ka zo wajen mai POS ka bashi 1,000, kana tunanin a can a baka nawa? A karɓi nawa? 1,000. Idan ka ba da 1,000 a nan sai aka baka 800 a can, za ka ji daɗi? In so samu ne ka ba da 1,000 a baka 1,000 a can. In ma so samu ne ka ba da 1,000 a baka 1,500, sai ka fi son haka. To Allah zai maka haka, amma ga ƙa'idojinsa, ga sharaɗinsa. Idan ka bayar da mai kyau, to sai baka mafi kyau. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira.
Mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha Allahu wasi'un alim. To da ka matuƙar kana so ka ci ribar sadakarka, ka ci ribar kyautarka, to ka rinka yi da abu mai kyau. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Allah ce ba za ku taɓa samun aljanna ba har sai kuna ciyarwa daga abin da kuke so. Wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allah bihi alim. Duk abin da kuka bayar kuma Allah ya sani. In lalatacce ne ya sani, in mai kyau ne ma ya sani. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Duk abin da kuka bayar shi zai mayar muku, kuma shi Allah shine fiyayyen masu azurtawa subhanahu wata'ala. To kaga wannan ayar tana nuna mana falala ta sadaka, falala ta kyauta. To sannan kuma musamman sadakar da kyautar ta abinci. Ɗan adam ƙololuwar abin da ya fi buƙata a rayuwa shine abinci. Duk abin da ɗan adam yake na buga-bugar rayuwa don ya samu mai abinci ne. Duk wanda ya wuce matsalar abinci to shi yake cikin kwanciyar hankali. Amma matuƙar ɗan adam yana cikin barazanar abinci to yana cikin gararin rayuwa. Shi yasa sau da dama ayyuka na alkhairi Allah yakan ce a ciyar, a ciyar, a ciyar, saboda a kawar da yunwa, saboda mutane su samu natsuwar da za su bauta wa Allah. Da haka Allah ya ce wa yut'imuna ta'ama, su wa'ancan bayin Allah na gari wanda za su sha daga ruwa kana mizajuha kafuran. To daga cikin ayyukan da suka yi a rayuwarsu ta duniya shine sun ciyar da abinci. Ala hubbihi, a lokacin da ake ƙaunar abincin. Waɗansu malamai suka ce ala hubbihi, a lokacin da suke son abincin. An gane ko? Ko a lokacin da shi miskinin yake son abincin. Duka waɗannan fassarorin duk suna shiga ƙarƙashin ita wannan ayar da makamantanta wanda sun maimaitu da yawa a cikin Alƙur'ani. Wa suke ciyarwa? Miskinan shine miskini, domin kalmar yut'imuna fi'ili ne mudari'i kuma muta'addi, ya ta'adda ila maf'ulaini. At-ta'ama shine maf'ulul awwal, miskinan shine maf'ulul Thani. An gane ko? To sannan wa yatiman wa asira kuma adafi ne. Da haka suna ciyar da abinci wa miskini. Mala ya ce faqiran, faqiri ake nufi. To faqiri da miskini wani lokaci sukan zo guda, wani lokaci sukan bambanta. Suna daga cikin kalmomin da in sun haɗu ma'anarsu takan bambanta, in sun rabu kuma to kowace takan ɗauki kanta da ‘yar uwarta. Kamar kalmar annabiyu ne da as-salihu, kamar kalmar da almuslimu ne da almu'minu. An gane ko? To haka almiskinu da alfaqir, wani lokaci zaka ga Allah ya haɗa, wani lokaci kuma ya raba. An gane ko? Wani lokaci a ce miskinan kuma a faɗi lil fuqara'i wal masakin misali. Kaga al fuqara kuma an faɗi al masakin, innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin har izuwa ƙarshe. To a nan fakiri daban, miskini daban, saboda sun haɗu. Amma idan an ce miskini kaɗai babu fakiri, to da miskini da fakiri duk sun zama ɗaya, duk su ake nufi. To a nan Allah ya gabatar da ciyar da miskini. Menene miskini? Miskini shine mai ƙaramin ƙarfi da Hausa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Muslim ya ce laysal miskinu bi hadha at-tawwab. Mai bara ko roƙon mutane ba shi ake nufi da miskini ba. Walakin miskin alladhi la yajidu ginan yughnihi, sai dai miskini shine wanda bai da abin da yake wadatarsa. Ba wai bai da shi duka ba, yana da shi amma baya isarsa. Ba kuma ana nufin mai nakasassar halitta ba, ba kuma ana nufin mara aikin yi ba, a'a, yana da aikin yin, kuma ta yi ma lafiyarsa lau, bai da wata damuwa ta fuskar halittarsa. An gane ko? To amma duk da haka kuma Allah ya taƙaita samunsa, ya ƙuntata masa arzikinsa. Wani zaka ga a rana in so samu ne ya samu 2,000, ita ce za ta ishe shi. To amma da ƙyar da su ɗin goshi ake samun 1,000. To wannan miskini ne. Idan za ka ciyar irin waɗannan ake so ka ciyar, in za ka yi zakka irin waɗannan ake so ka nema. An gane ko? Da haka Allah subhanahu wata'ala ya ce miskinan, a ciyar da miskini, sannan wa yatiman, a ciyar da maraya. Mun san wane ne maraya. Malai ce la abalahu, wanda bai da uba, shine mutumin da babansa ya rasu bai balaga ba. Waɗansu malaman sun ce mutuwar uba kaɗai ita ce maraici, mutuwar uwa ba maraici ba ne, domin daman ita uwa ai ita ma uba ne yake ba ta dan wa ɗan, ba daga aljihunta take kashewa ba. Wannan a asali kenan. An gane ko?
Da haka dan mutum mahaifiyarsa ta rasu, in ma ba a yaye shi ba, wa zai ci gaba da sai masa madara? Babansa. Da mahaifiyar ma tana nan, wa yake siya? Babansa. To menene maraicin kenan? Rashin ɗaukar ɗawainiya shine maraici. Rashin wanda zai ɗauki ɗawainiyarka shine maraici, kuma musamman uba. An gane ko? Shi yasa a wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yutuma ba'dal bulugi, ba a maraici bayan balaga. Wanda ya riga ya balaga to ya zama mutumin kansa. Daman ko babansa yana nan ma, in ma ya masa sadaka ce. Yanzu kai ake sa ran ma kai ma ka nemo ka ba wa mahaifin naka dan ka samu albarka. To da idan mutum ya riga ya balaga, wannan ba muskini ba ne, a ba maraya ba ne. Idan mutum mahaifiyarsa ce ta rasu, wannan ma ba maraya ba ne a kaulin wasu malamai. Shine malamin a nan ya ce ai la abalahu, wanda bai da uba. To shi ma wannan yana nuna mana falalar ciyar da maraya, wanda Qur'ani cike yake da wannan maganar. Wa yas'alunaka anil yatama qul islahul lahum khair wa in tukhalituhum fa ikhwanukum wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih. An gane ko? Fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masqaba yatiman dha maqraba aw miskinan za matarba. A can an gabatar da yatim akan miskin, anan kuma an gabatar da miskin akan me? Yatim. Limutlaqi dhikri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi ingantacce cewa ana wa kafilul yatimi fil jannati ka hataini, ni da mai kula da maraya a aljanna kamar haka muke. Abin nufi, duk mutumin da yake ɗaukar nauyin maraya to zai samu aljanna maɗaukakiya kusa da ta annabawa. To shine manzo Allah ya taqrib, ya kwatanta ta hanyar kusatawa, yace kamar haka muke. Ya haɗa tsakanin 'yar manuniya da kuma ɗan yatsa na tsakiya. To kaga haɗa su ya nuna kusa, amma baya nuna daidai, domin ta tsakiyar tafi me? Tafi 'yar manuniyar. Da haka ba ana nufin zaka samu aljanna irin ta annabi ba taro da taro, wannan ba zai yi ba. Amma dai zaka iya zamowa kusa da annabi a aljanna. Ubangiji ya ce wa asiran, kuma suna ciyar da asir. Mala ya ce asir ai almahabusu bi haqqin, wanda aka tsare shi saboda ya taka wata doka, saboda hukunci ya hau kansa, ma'ana ɗan kurkuku kenan ko kuma fursunan yaƙi. To duk waɗannan suna shiga ƙarƙashin asira. An gane ko? Ciyar da su, kula da su, taimakon su yana daga cikin abin da ke sa a samu shiga aljanna. A ce ka samu ka je gidan kurkuku ka dafa abinci lafiyayye ka kai wa 'yan kurkuku don su ci, ba ƙaramin lada ba ne. Suna fama da matsalar ruwa, ka je ka gyara musu bohol ɗinsu ko ka tona musu wani, ba ƙaramin lada ba ne. Ka je ka sanya musu sola don su ga haske ta yadda za su rinka gudanar da rayuwa ta cikin kurkuku, ba ƙaramin lada ba ne. Ballantana uwa uba, ka je ka karantar da su addini yadda za su san Allah, yadda za su bauta wa Allah, yadda halayyarsu za ta canja ta gyaru daga mummuna ta zama kyakkyawa, ta yadda in sun fito daga gidan kurkukun za su zama mutane na gari. Wannan ba ƙaramin alheri ba ne. Abin da da yawan mu muke rafkanuwa gabaransa, mun manta da 'yan kurkuku, wanda kuma ciyar da su da taimakonsu gagarumar ibada ce. Allah Maɗaukakin sarki yana sakayya ga masu yi da aljanna. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ga ayyukan da su waɗancan bayi suke yi, wanda wannan shi ya jawo musu shiga aljanna. Al-Imam Ibn Kasir ya ce wa ammal asiru, abinda ake nufi da fursunan yaƙi, faqala Sa'id ibn Jubair wal Hasan al-Basri, Sa'id ibn Jubair da Hasan al-Basri sun ce, wa Dhahhak da Dhahhak ibn Mazahim suka ce al-asiru min ahli al-qibla, anan ana nufin dan kurkuku musulmi. Wa qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ko yace kana usara'uhum yawma idhin mushrikina, ba haka bane, ai fursunonin yaƙi a wannan lokacin da ayat ta sauka ai kafirai ne. To da haka dai ko musulmi ka ciyar fursunan yaƙi, ko kafiri ka ciyar fursunan yaƙi, ko musulmi ka ciyar a kurkuku, ko kafiri ka ciyar a kurkuku, kana da lada. Ayar bata bambance kowanne daga ciki ba, kowanne aka yi yayi.